Kamar yadda a manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa ballighu anni walau aya ɗin. Ku ƴan uwa musulmi, duk abin da kuka ji na faɗa ku isar da shi, ko da aya ɗaya ce, ko da iya abin da ka sani kenan, ka yi ƙoƙari ka isar wa al'ummar musulmi su ƙaru da wannan alkhairin wanda ka jo daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Dama akan cewa ai a khairun nasu man yanfa'un nasa ne, mafi alkhairin mutane wanda yake amfanar da mutane. Amfanar wannan da ake faɗa ba sai amfanarwa ba ce wacce ta shafi a duniya kaɗai ko kuma lashira kaɗai. Dukkan amfanarwa, kowane irin amfani ne za a amfana da shi, a harkar addini ne wanda shi ne gaba, a harkar rayuwa ce wanda abu ne dole he da ita za a rayu. To ana nema shi ɗan wuhi musulmi kullum, shi ɗan adam kullum daga cikin abin da ake nema a wajensa, idan ya zauna tare da ‘yan uwansa musulmi ko in ya zauna da ‘yan uwansa halittar Allah, ya amfanar da su ta kowane irin sashi ne. Ma'ana ko da dabbobi ne ka zauna da su, da kyanta a ce wannan dabbobin ka yi mu'amala da su ta girmamawa, mu'amala da su ta ihsani, domin su ma cikin halittar Allah ne. Haka nan balle kuma ka zauna da mutane ‘yan uwanka, haka nan musulmi, haka nan waɗanda suke haƙƙi a kanka, duka ana neman kyautatawa tare da kai da su ta kowane irin janibi, abin da ya shafi lahiransu ne ko abin da ya shafi duniyansu ne. A wanda wannan manzo namu mai girma, kamar yadda muka sani, yana daga cikin mafi girma abin da ya zo mana da shi shine mu'jiza ta Alƙur'ani, wanda yanzu muka ji ɗan uwa mai girma ya mana karatu akan wani ɓangare daga cikin ɓangarori na Alƙur'ani mai girma, wanda ake cewa a wani fanni ne mai zaman kanshi na ilimi, a ce ka san wannan ilimi ɗin. Wannan zai nuna mana girman da Alƙur'ani yake ɗauke da shi, da salo da usulubi da yake da shi kala-kala, ta hanyar a ce a takrar ne, ko kuma ta hanyar a ce a kitabatin rasmiya ne, ya aka rubuta shi. Domin shi Alƙur'ani ta ɓangarorin da yake ɗauke da cewa mu'jiza ce, wani irin ɓangarori ne wanda in ba Allah ba, ba wanda ya san iyakacin ɓangarori ɗin. Shi sa ake cewa shi Alƙur'ani shine mafi girmar mu'jizan manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma da aka faɗa haka ɗin, ba ana nufin ba kamar abu ƙwaya ɗaya ba ne. Don shi Alƙur'ani a wajahin da yake ɗauke da shi, kamar yadda wani ma'abocin larabci yake cewa a hali na larabci wa lafzu arabiyyatun zu ahwali yati biha a mukhalifan aqwali. A shi lafazi na larabci kullum in ya zo ma'abocin hali ne. Akwai halin da za a ce a misali malaman nahawu su yi magana akan kalma ta larabci. Akwai halin da za a ce malaman balaga su yi magana akan kalma ta larabci. Akwai halin da za a ce malaman tasrifi ne za su yi magana. Akwai halin da za a ce malamai ne na mantiki ko malamai ne na adabi ko haka dai ilimai kala-kala, ko a ce malamai ne na ƙira'a suke magana a kan shi. Ma'ana hali na lafazi na Alƙur'ani ma'abocin hali, halulluka ne daban-daban, wanda kowanne lafazi ɗin yana ɗauke da wani mu'ujizoji, yana ɗauke da wani usulubi wanda in ba a Alƙur'ani ka zo ba, ba za ka iya samun wannan usulubi ɗin ba. Shi yasa ma Allah subhanahu wata'ala tun a suratul Baqara yayi tahaddi wa mutanen Makka a lokacin da suke ganin ba wanda ya kai su fasaha, a lokacin da suke gani ba wanda ya kai su iya magana, a lokacin da suke ganin ba wanda ya iya azanci kamar azancinsu. Amma Allah subhanahu wata'ala ya ce musu, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Abinda Allah yake bayyana musu a nan wajen, a lokacin da suka ji karatun Alƙur'ani, kowa yakan faɗan abin da ya faɗa daga cikinsu. Wani ya ce ai Alƙur'anin ma sihiri ne, ko ko shi manzo sallallahu alaihi wasallam sihiri yake ɗauke da shi, a'udhu billah. Ko ko sai Alƙur'ani din ma waƙe ne, ko kuma sai shi Alƙur'ani din manzon ne mai yin waƙa din, irin wannan nau'in jafa'i din, ko sai ai bokanci ne, Ko su ce shi wanda ya zo da alƙur'anin ne haka. To shine bayan abin da suka faffaɗa da Allah ya mai da raddi a ayoyi da yawa daban-daban a cikin alƙur'ani mai girma, tun abin da ya bayyana a suratul alam, a suratul nun da Allah ya faɗi cewa nun wal qalam wa ma nun wal qalam wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana da cewa ai shi manzo sallallahu alaihi wasallam ba a iya nasabta shi da abin da yake a fita daga hankali ne ko da kaɗan, kamar yadda ya faɗa wata aya, wa ma sahibukum bi majnun. Ai ko kaɗan manzo sallallahu alaihi wasallam ba shi da alaƙa da abin da yake a rashin fita daga hankali ne. Bari ma dukkan mutanen duniya in an haɗa hankalinsu waje ɗaya aka kawo a hankalin manzo sallallahu alaihi wasallam, to da sai na manzo sallallahu alaihi wasallam ya rinjaye su ne. Mutanen farko da na ƙarshe duk an haɗe hankalinsu, to hankalin manzo sallallahu alaihi wasallam ya rinjaye baki ɗayan wannan mutane ɗin. Kenan ba yanda za a nasabta shi da abin da ya shafi ma wannan ɗin. Kisa ya faɗi cewa ai wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu, ba mu koya mar waƙe ba, bai ma kamata a gare shi ba. Wannan dukkan uslubi ne wanda larabawa suke nasabta alƙur'ani da shi don su nuna gajiyawa alƙur'ani. Shine Allah a ƙarshe ya yanke ya taƙaice musu cewa a fatu bi suratin min mislihi, ku kawo sura man kwatankwacin alƙur'ani din in za ku iya. Wanda suka yi ƙoƙari a suka yi ce sai ya ce ma ku nemi taimakon duk wanda za ku nemi taimakon shi wajen a gumakanku ne ko wajen shaiɗanunku ne ko wajen duk wanda kuka ji da shi ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce to duk abin da suka yi dai ba za su iya dawowa da kamar alkur'ani ba. Shi yasa a ƙarshe larabawa sun yi ittifaqi cewa shi alkur'anin nan ba waƙe ba ne, kuma ba bokanci ba ne, kuma ba sihiri ba ne, kamar yadda suke cewa in huwa illa sihirun yusar, ba shi da alaƙa da wannan. Da haka idan suka je suka zauna suka duba suka ƙara nazari akan abin da suke faɗa, sai su ce to shi gashi bai zauna da wani kakan shi ba, balle a ce a wajen kakan shi ya koyi wannan karatu din. A shi kuma abin da ya zo da shi nan ba bokanci ba ne, ba tsafi ba ne. To a nan wajen duka za su yi ittifaki cewa abin nan da ya zo da shi ba gaskiya ne, domin ba mu taɓa jin irin wannan siyaƙin ba, irin wannan lafazin ba, irin wannan gwaninta ba in ba a cikin alƙur'ani mai girma ba. Wannan ta hanyar ma'anar shi, ta hanyar yadda aka ƙara zire shi a lokacin da kowane harafi a cikin alƙur'ani mai girma idan muka zo, musamman yanzu in muka ɗau aya suran da muka fa ambata, suratu nun, wanda ita ce sura ta farko a cikin surorin da suka zo suka fara da harufa na shija'i ko kuma da abin da ake faɗa cewa kamar sat ko kuma nun ɗin da aka faɗa ko alif lamin a cikin surori guda 29 da suke buɗewa da irin wannan. To ita wannan sura ɗin ita ce sura ta farko sai ta fara bayyana da nun, aka ce nun wal qalam wa ma yasturun, wanda shine yake faɗan cewa wa ma bad'uhu harfat tuhajji a fa'ayati likufin siwazira a wa dasina wal wutri. Nazimatu zuhri yake cewa duk wani aya, duk wata kalma da ta zo a Qur'ani amma a farkonta aka fara da harfi na tahajji ko harfi wanda yake guda ɗaya ko kuma guda biyu, to ai aya ne a wajen makarantar Kufa. Makarantar Kufa suna ɗaukan cewa duk wani harfi da ya zo a cikin Alƙur'ani, in dai aka ce misali kamar nun ne ko kuma alif lamin ne, to kawai za su ɗauka cewa ai wannan aya ce cikin ayoyi. Amma saɓani ne da sauran makaranta guda bakwai. In muka ce muna magana akan makaranta guda 10 ne, sai ya zama Imamu Hamza, Imamu Kisa'i, Imamu Asim, su ne kenan ake cewa Kufawa ɗin. Wannan suka ce abin da yasa Allah ya fara musu da wannan domin ya nuna gwanintar da yake da ita ta cewa in sun isa su zo da kwatankwacin Alkur'ani din mana. Shi yasa a suratul Isra zai faɗa cewa ka ce musu la inistamatil jinnu wal ins ala an yatu bi misli hadha alquran la yatuna bi mislihi walau kana ba'dhum bi ba'din zahira. Wallahi ka faɗa musu mutanen su da aljanun su baki ɗaya, idan da za su taru dan su zo da kwatankwacin wannan alkur'ani din, wallahi ba za su iya zuwa da shi ba.
Kenan abin da nake so na kai mu a cikin wannan, mu da Allah ya ba mu wannan littafi na Alƙur'ani har yanzu tare da mu muna karantawa, muna fassarawa, muna aiki da shi. Abin mu gode wa Allah ne don wannan ni'imar da ya mana, don cewa Allah bai yi wani littafi kamar shi ba tun a farkon duniya har yanzu. Abin da zai faru, ba wani littafi kamar Alƙur'ani mai girma. Kenan ya zama wajibi ne akan mu mu ƙara kulawa da tarin ilimin muka da suke cikin Alƙur'ani din, da tarin alkhairan Allah subhanahu wata'ala da suke cikin Alƙur'ani din, kamar yadda yake yawan faɗa cewa a littafi ne mubarakun mai yawan albarka, kitabu anzalnahu mubarakun li dabbaru ayatihi wa liyadhakkara ulul albab. Wani littafi ne mai yawan albarka, mun saukar da shi ne don ku yi tadabburi a cikin ayoyinsa, don ma'abota hankali su faɗaka da wannan littafi din su yi aiki da shi. Kenan wannan Alƙur'ani littafi ne wanda ake so al'umman musulmi ya kasance a gare ta shine kundin tsarin mulki. Shi yasa in aka zo aka tambayi ɗabi'un manzo sallallahu alaihi wasallam, za a ce ai ɗabi'un shi dan Alƙur'anin nan ne. Kamar yadda za a ce kana karanta shi, eh kana, to ai wannan Alƙur'anin da kake karantawa din shine ɗabi'an manzo sallallahu alaihi wasallam. To yanzu sai a ce kai din wanne ɗabi'a ka ɗauka a cikin wannan ɗabi'u din, wanne ne ka tsaya da ita? Domin shi Alƙur'ani an kawo mana shi ne don mu yi aiki da shi. Bayan mun haddace shi, mun fahimci abin da Allah subhanahu ta'ala ya sa muka fahimta a ciki, don yawan ilimin da yake ciki, wanda babu wanda zai iya iyakance shi, ba wanda zai iya ƙure shi, wanda kowane abu na cikin Alƙur'ani, duk wani fannin ilimin da za a iya faɗa a cikin Alƙur'ani, in mutum ya ɗauka ya ce zai yi shi, to rayuwar shi za ta ƙare bai gama shi ba, domin girman shi, domin yawan da yake da shi, domin zancen Allah ne, babu wani zance kamar sa. Yana a ce mu zauna mu karanta Alƙur'ani, a mu zauna mu fassara Alƙur'ani, abin mu ƙara yi wa Allah godiya ne akan shi. Abin da ake nema da mu, mu ƙara nema, mu ƙara ganin girman Alƙur'ani din, mu ƙara ganin girman Allah wanda ya sauka Alƙur'ani, mu ga girman manzo sallallahu alaihi wasallam wanda shi ne ya zo mana da wannan Alƙur'ani din, wanda ya faɗa mana a cikin hadisai masu yawan gaske cewa shi wannan Alƙur'ani din babu shakka man akaza bihi na jani, duk wanda ya yi riko da Alƙur'ani to ya tsira. Riko da Alƙur'ani shine babban abin da yake abin nema a wajen dukkan al'umman musulmi. Idan al'umman musulmi ta sanya rayuwarta akan aiki da Alƙur'ani, to sai ya zama rayuwa ɗin ta yi kyau, sai ya zama alkhairi ya yaɗu a cikin dukkan al'umma baki ɗaya. Da haka a dalle ne kamatuwa a gare mu mu ƙara tsayawa da fahimtar ilimai da suke cikin wannan littafi ɗin. Bayan an haddace shi, bayan an karantar da shi, kuma an tsaya da fahimta abin da yake ciki kuma da aiki da shi. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a ayoyin Alƙur'ani mai girma: a fala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Ya ku al'umma, ku yi tadabbari a cikin wannan littafi din, kar ya zama ko a cikin zukatanku akwai wani mukulli ne wanda ya kulle zukata din. A duk lokacin da aka faɗi abin da ya shafi Alƙur'ani ba ku tsaya kun yi aiki da shi ba, kai ka ce kwaɗo ne aka danna ɗan mukullin kwaɗo da aka wullar da ɗan. A lokacin da safe da yamma ana karanta muku Alƙur'ani, amma kuma nawa ne daga cikin mu suka hankalta da abin da Alƙur'ani ya zo da shi? A lalle ne kamar yadda dai wannan ƙira'a ta ɗan uwa mai girma ta jani zuwa wannan magana ɗin, wanda ya kamata a ce na yi magana ne tare a janibi na manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda duk janibin shi ne aka ce Alƙur'ani, to babu shakka ai janibi ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shi manzo sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka sani a shine shugaban farko da ƙarshe baki ɗaya, kamar yadda a Busiri yake faɗa radiyallahu anhu a cikin hamziyarsa cewa ai duk wani haske da ka gani, duk wani alkhairi da ka gani, manzo sallallahu alaihi wasallam shine asalin wannan alkhairi din. A fa ma tasdarul arwahu ya ce illa an adwa'ihi, ba wani haske da yake gangarowa sai dai daga hasken manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa an faɗi wani kissa, wani malami da ake cewa ai duk wani wanda kaga ya sami imani, to ya sami imanin ne da hasken manzo sallallahu alaihi wasallam. An ce wani sai ya musu haka, ya ce ai shi kan kawai Imani ya samu ne ba tare da hasken manzo sallallahu alaihi wasallam ba ne ta baki shi. A'udhu billah. An ce a take shi wannan mutumin yayi ridda bar addini din. A gaban mutanen da ya faɗa haka din, Allah ya masa salbin imanin nashi, tunda ya ce baya tare da manzo, to shikenan mun raba shi da wannan imani din, wanda duk lokacin da aka ce imanin mutum bai samu daga hasken manzo sallallahu alaihi wasallam ba, sai zama imanin nashi ba shi da gurbi tare da shi. To haka manzo sallallahu alaihi wasallam a girman shi yake a wajen Allah subhanahu wataala, ta yadda baki ɗayan al'umman musulmi imanin da suke yi, yadda da suke yi, to sun samu yaddan ne tare da su albarkacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Kenan ya zama wajibi ne a irin wannan lokacin mu fita mu ta bayyanawa da darajoji da matsayi na manzo sallallahu alaihi wasallam, don a so shi, don a girmama shi, don a yi biyayya da shi, don a samu tsira a wannan rayuwa duniya da lahira. Wannan babban manufa kenan, cewa a so shi, a girmama shi, a samu tsira duniya da lahira. To muna ta addu'a Allah ya ƙara mana wannan soyayya ta manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah kuma ya maimaita mana wannan zama. Allah ya saka ya dukkan yan uwan da suka jagoranta, suka ba da gudunmawa wajen wannan zama din. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.